Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da cibiyar kula da dattijai masu yawan shekaru. Har wa yau za ku ji cewa sojoji 7 ne suka mutu a inda wasu 5 suka jikkata sakamakon kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar kare muradun 'yan arewa ta ACF ta yi gargaɗi kan yadda ake kashe 'yan arewa a kudancin ƙasar nan. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Sin za ta amince wa kowane iyali haifar 'ya'ya 3. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa Lukaku ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar Serie A yayin da Ronaldo ya zama ɗan wasan gaba da ya fi zura ƙwallaye a shekarar gasar bana. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin ma'aikatan tashar Unity Radio FM da TV rasuwa. Injiniya Muhammad Tukur Kawuwa ya rasu ne bayan doguwar jinya da ya yi. Ya rasu ne da daren ranar Litinin wayewar garin Talata. Da take tabbatar da rasuwar shi, shugaban tashar Unity Radio FM da TV Hajiya Larai Baba ta ce marigayin ya rasu ne bayan doguwar rashin lafiya da ya fama da ita, kuma ya rasu ya bar 'ya'ya maza guda 3 da mata ɗaya sai iyaye da 'yan uwa. An gudanar da jana'izar shi a birnin Jos da safiyar ranar Talata kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A madadin hukuma da ma'aikatan tashar Unity Radio FM da TV, Hajiya Larai Baba shugaban gidan ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai, 'yan uwa da abokan Injiniya Muhammad Tukur Kawuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da cibiyar kula da mutane masu yawan shekaru wato NSCC tare da naɗa kwamiti mai membobi 12 da za su gudanar da harkokin hukumar. Babban hadimin shugaban ƙasa kan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu, wanda ya sanar da hakan ranar Litinin cikin wata sanarwa, ya ce kafa hukumar ta NSCC an yi ne a bisa sashi na 16 ƙananan sassa na 2 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ya buƙaci a samarwa dattijai ingantacciyar rayuwa da walwala. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Air Vice Marshal Muhammad Muhammad Mai Murabus a matsayin shugaban kwamitin gudanar da hukumar, sai Mansur Kuliya a matsayin wakilin ma'aikatar jinƙai da inganta walwalar jama'a, Chris Isokbonwo a matsayin wakilin ma'aikatar kiwon lafiya, sai Umar Utono wakilin ma'aikatar ayyuka da gina gidaje, kana da kuma John Magbadelo daga wakiltar ma'aikatar kwadago da ayyukan yi da sauransu. Haka zalika, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Ahmad Habib a matsayin sabon darakta janar na hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA domin ya maye gurbin AVM Muhammad mai ritaya, wanda yanzu shine sabon shugaban hukumar kula da mutane masu yawan shekarun. Dukkan waɗanda aka naɗa za su yi aiki ne na tsawon shekaru 4. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya ce waɗanda ke yunƙurin a soke shirin 'yan yi wa ƙasa hidima ta NYSC ba sa nufin alheri ga Najeriya. Sultan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a fadar shi sa'ilin da 'yan yi wa ƙasa hidima na zangon A rukuni na biyu suka kai mishi ziyara. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi bayanin cewa shirin yana ƙara danƙon haɗin kai tsakanin matasan Najeriya, kuma yanzu ne ake matuƙar buƙatar shi saboda yadda ƙasar ta rabu ta ɓangaren ƙabila da addini. Sannan ya jaddada cewa babu wani wanda ba ɗan asalin jihar ba da za a kai wa hari saboda an kashe wani ɗan arewa a Owerri, Enugu ko Aba.
Domin kuwa a cewar shi wani ba zai ɗauki hukuncin wani ba. Sannan ya ƙara da bayyana cewa manyan addinan Najeriya biyu, wato Musulunci da Kiristanci, sun kyamaci kashe ran da ba ta ji ba ba ta gani ba, kuma Allah ne kawai ke da hurumin ɗaukar rai. Da fari dai, coordinator na hukumar 'yan yi wa ƙasa hidima a jihar Sokoto, Mr. Philip Enaberue, ya gode wa Sultan saboda ɗimbin goyon bayan shi ga shirin yi wa ƙasa hidima a jihar. Akalla sojoji huɗu ne suka mutu sakamakon wani abin fashewa da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka ɗana a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. An rawaito cewa sabon harin yana zuwa ne ƙasa da mako guda bayan naɗin sabon babban hafsan sojin ƙasa Faruk Yahaya. Wata majiya ta ce wani babban soja da kuma wasu ƙanana huɗu su ma sun samu munanan raunuka a sanadiyar tashin bam ɗin wanda ya auku da misalin ƙarfe 10:15 na safiyar Litinin. Babban sojan, wanda kanar ne da ba a bayyana sunan shi ba, an ce yana hanyar shi ne daga Marte, wani gari da ke Borno, zuwa Maiduguri, babban birnin jihar, tare da wasu sojoji huɗu a inda suka samu munanan raunuka sanadiyar tashin bam ɗin. A ranar Litinin, 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB sun ƙone cajin ofis ɗin 'yan sanda a Amandugba da ke ƙaramar hukumar Isu ta jihar Imo, wanda shi ne cajin ofis na huɗu da suka ƙona cikin ƙasa da mako guda a jihar. Duk da rundunar 'yan sandan jihar bata tabbatar da aukuwar lamarin ba, amma rahotanni sun bayyana cewa 'ya'yan 'yan ta'addan na IPOB sun kai hare-hare da dama, musamman akan gine-ginen hukumomin tsaro a jihar ta Imo a baya-bayan nan. Haka zalika, rahotanni sun tabbatar da cewa a ranar Asabar 'yan ta'addan sun kashe wani babban jami'in hukumar shige da fice mai suna Okemute Mire a jihar ta Imo, yayin da aka tuntuɓi kakakin hukumar ta NIS a jihar, Winifred Ogu, ta tabbatar da labarin kisar, inda ta ce ana kan gudanar da bincike. A ranar Litinin, gwamnatin tarayya ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin gurfanar da mutane kimanin 400 da aka kama da zargin ɗaukan nauyin ayyukan ƙungiyar Boko Haram a watan Afrilu. Hadimin ministan shari'a kan harkokin watsa labarai, Dr. Umar Gwandu, shi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin zantawa da manema labarai. An kama 'yan kasuwan da masu canjin kuɗi ne a jihohin Kano, Borno, Abuja, Legas, Sokoto, Adamawa, Kaduna da Zamfara duk a watan Afrilu, inda aka zarge su da aikin ta'addanci, ake kuma ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Kame waɗanda ake zargin da yana da alaƙa ne da tusa ƙeyar wasu 'yan Najeriya shida da aka yi a daular haɗin kan ƙasashen Larabawa a bisa zargin ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci. Gwandu ya ce ana nan ana shiri, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Shugaban makarantar Islamiyyar da 'yan bindiga suka sace ɗalibanta a jihar Neja ya samu zantawa da maharan. 'Yan bindiga sun kutsa cikin makarantar Salihu Tanko Islamiyya da ke garin Tagina a jihar Neja, inda suka sace ɗalibai da dama. Abubakar Alhassan, shugaban makarantar, ya shaida wa tashar BBC cewa ya yi magana da wasu daga cikin malamai da ɗaliban da aka sace. Shugaban Islamiyyar ya ce duk da 'yan bindigan sun ƙi bayyana adadin ɗaliban da suka sace, amma hukumar makaranta ta gano yawansu. Malamin ya kuma bayyana cewa malamai guda uku ne a hannun 'yan bindigan, saɓanin bakwai da ake yaɗawa. Sannan shugaban makarantar ya ce akwai 'ya'yansa biyu a cikin ɗaliban da harin ya rutsa da su. A halin yanzu dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su yi duk mai yiwuwa su tabbatar sun kuɓutar da ɗaliban cikin gaggawa. Sai kuma labarin ƙetare, hukumomi a ƙasar Sin sun sanar da cewa a yanzu an baiwa ma'aurata damar haifar 'ya'ya har uku a wani mataki na sassauta dokar nan da ta ƙayyade wa ma'aurata haifan 'ya'ya biyu kacal a ƙasar. A ranar Litinin ne dai aka bayar da wannan sanarwa biyo bayan buƙatar fita daga barazanar da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta sakamakon dattijai da suka fi yawa a ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito.
A shekara ta 2016 ne dai ƙasar Sin ta amince a haifi 'ya'ya biyu bayan daɗewa ana amfani da dokar haifar ɗa ɗaya ga kowane iyali. To sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Romelu Lukaku ya lashe gwarzon ɗan wasan gasar Serie A na shekarar bana, wato 2020 zuwa 2021, bayan da ya taimaka wa ƙungiyar lashe gasar a karon farko cikin shekaru 11. Tsohon ɗan wasan gaban na ƙungiyar Manchester United shine ɗan wasan farko da ya zura ƙwallaye 24, kana ya taimaka wa zura wasu ƙwallaye 11. Fitaccen ɗan wasan ƙungiyar Juventus Cristiano Ronaldo shi ma an zaɓe shi a matsayin ɗan wasan gaba da ya fi kowanne a gasar ta Serie A a bana bayan ya zura ƙwallaye 29, wanda hakan ya bashi daman zamowa wanda ya fi kowane ɗan wasa zura ƙwallaye a bana. A gefe ɗaya kuma, kocin ƙungiyar mai nasara Antonio Conte ya bar ƙungiyar bayan samun sa'insa da masu ƙungiyar 'yan asalin ƙasar China saboda matsalar kuɗaɗe. Kocin mai cike da buri ɗan asalin ƙasar Italiya ya ƙi amincewa da yunƙurin rage mishi albashi, wanda hakan ya daƙile ƙoƙarin shi na gina ƙungiyar domin ƙalubalen wasannin cikin gida da ma na nahiyar Turai. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa Allah ya sada mu da alherinsa. Amin. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.